Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa, sannan mu kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Khadija Abubakar. Insha Allah yau za mu magana ne akan abin da ya shafi mazajen da ke ƙuntatawa matansu. An ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa lalle Allah da manzansa suna bara'a ga duk namijin da ke ƙuntatawa iyalansa. Sa'annan a wani hadisin nasa ya ƙara da cewa mafifitan maza a al'ummata su ne mazajen da ke kyautata wa iyalansu kuma suke faranta musu. Jika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Sadiq alaihi salam, yana cewa Allah ka yi rahama kuma ka ninninka ni'imarka ga dukkan mazajen da ke kyautata wa iyalansu kuma suke kyautata alaƙa tsakaninsu da su. Insha Allah iya abin da nake tafi da shi kenan a daidai wannan lokaci. Wassalamu alaikum.